Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu ayunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, 'yan uwa masu tarin albarka, mune muku kowa da kowa fatan alkhairi, mune muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allah, kamar kullum a wannan gida mai tarin albarka muna ƙoƙarin sauko da fa'idoji, laƙunna, asraru gaba ɗaya. To insha Allah yau muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar muhimmanci a wannan gida mai tarin albarka. A wannan ainihin ibɗali ne, ibɗali sihiri ne wannan muke ɗauke da shi a wannan gida mai tarin albarka. Muna ɗauke da ibɗali ne wanda duk ainihin aka mashi sihiri, al'amura suka dame shi, yana buƙatar ibɗali. To insha Allahu ya yi ƙoƙari ya aiki da wannan sirri, Allah zai warware mashi ainihin wannan sirri wannan da aka yi mashi wannan asiri. Albarkacin manzon Allah, albarkacin wannan sirri da muke ɗauke da shi na wannan aya mai girma. Insha Allahu yadda ake aikata wannan sirri, ranar Talata ake rubuta wannan sirri. Idan an rubuta wannan sirri sai a ainihin wanke shi, sai a ɗora shi bisa rana, ya ɗora shi saman wani ko tanki ko wani abu wanda za a iya ɗauko shi ya sha rana. Sai rana ta tafi za ta faɗi, gab da lokacin sallar magariba sai a ɗauko rubutun sai a sha shi. Ana rubuta ainihin alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil. Tun daga farko dai har zuwa ƙarshe, 'yan uwa a fahimce mu, haka za a rubuta ta ƙafa biyar. Sannan baicin an rubuta alam tara kaifa tun daga farko har zuwa ƙarshe ƙafa biyar, sai a ainihin rubuta suratul kafiri na ita ma, ma'ana qul ya ayyuhal kafirun, ita ma tun daga farko har zuwa ƙarshen aya, ita ma za a rubuta ƙafa biyar. Insha Allah idan an rubuta su ƙafa biyar biyar kenan, to insha Allah sai a ɗauki wannan rubutu sai a kai shi ainihin bisa wani abu da aka san akwai rana wajen. Ana rubuta rubutun da safe ko wajen ƙarfe 11 haka na safiya, sai a sanya shi wannan ranar ta buge shi. So idan ranar ta buge shi, insha Allahu idan wannan ranar ta buge shi, sai a ɗauko shi daidai lokacin da rana za ta faɗi. Wanda aka jefa ko aka yi masa sihiri sai a ba shi wannan rubutu ya sha. Idan ya sha, ya shafi huskatai da kan shi gaba ɗaya da hannu da ƙafa. To insha Allahu, insha Allahu duk ƙarfin sihirin da aka yi mutum, idan ya aikata wannan ibɗali ɗin, to insha Allahu Allah zai warware mashi ainihin wannan sihiri da aka ƙulla mashi. Saboda haka 'yan uwa a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri. Sirrin yana da fa'ida sosai. Saboda ƙarancin lokaci kuma Muke ganin daga nan za mu taƙaita daga wannan bayani, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin insha Allahu domin gabatar muku da wasu fa'idojin. Masu neman ƙarin bayani su iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya da muke sawa ko kuma kira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.